وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 8 ga watan Zulqa'da shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 16 ga watan Mayu shekara 2024 shekara ta miladiya. To kamar irin wannan dare muna karanta wannan tafsiri na Malam Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, Allah ya karɓa ayyukan shi. To za mu tashi hayar muna kanan suratul Ma'ida aya ta 20. Wa idh qala Musa liqaumihi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
To mala ya ce thumma sarrafa al-kalam, thumma sarrafa kalam ahli al-kitab. Allah sai ya karkata magana daga magana ahli al-kitab wa khataba an-nabi sallallahu alaihi wasallam li yu'addid alaihi, domin Allah sai mai da magana zuwa ga manzon shi domin ko ya kidaya mishi ma sadar an ba'di, abin da ya auku daga wani abin da ya fito daga wannan wasu daga cikin ahlul kitab, ka annahu mushahidun iyanan faqal, kaman dai yana ganin su gani na ido. Shine Allah ya ce wadhkur, yani ka ambata, iz qala Musa liqaumihi, a lokacin da Musa ke gaya wa mutanen shi, ya qaumi, ya ku mutane na, wadhkuru ni'matallahi alaikum, wato ku ambato ko ku tuno ni'imar Allah da akan ku, iz ja'ala fikum ay minkum, lokacin da Allah ya sa daga cikin ku anbiya, annabawa daga cikin ku, waja'alakum muluka, Allah kuma ya sa ku sarakuna, yani ashabal khadam, wato kuma abotan masu muku hidima, wa hasham, haka nan wato mabiya. Qala Qatada, Qatada ya ce kanu awwal man malaka khadam, sune farkon mutanen da Allah ya sakhara musu masu musu hidima. Wala yakul liman qablahum khadam, wanda yake gabanin su bai kasance suna da mutane ga su suna musu hidima ba. Wa qila al-ahraran ba'da al-ubudiyya, ko ana nufin cewa Allah ya sa ku mulukan, ya sa ku yantattu bayan kun kasance kuna bauta a wurin Misrawa. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al-alam, kuma Allah ya ba ku abun da bai ba wani daga cikin talikai ba. Gashi Allah ya sauka muku da manna wa salwa wa falaq al-bahr wa ghairihi, ya saukar da manna da salwa da kuma ya tsaga muku teku, Musa alayhi salam ya wuce da ku ya nutsar da Fir'aun, da dai abubuwa ni'ima iri-iri da mu'jizozi iri-iri wanda Allah bai muku ba. To ku tuna wayannan ni'imomin mana, ku dawo ku bi annabin gaskiya. Kun ga kenan duk ni'imar da Allah ya ma mutum, Allah yana so mutum ya tuna wannan ni'ima. Allah ya ɗaukaka bani Isra'il a lokacin da zamanin da suke su ne kafin bayyana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin su annabi alaihi salam ya ce kana tasusuhum al-anbiya, su shugabannin su gaba ɗaya annabawa ne. In annabi ya halaka wani annabi ya tashi, in annabi ya halaka annaba ke mulkin su. Kuma cikin annabawan ya ba wa yansu mulki kamar annabi Dawud, ya ba kuma annabi Suleiman mulki da bai taba ba wani dan adam irin mulkin da aka ba annabi Suleiman ba. Domin Allah ya hore mai aljannu, Allah ya hore mai iska, yana jin maganar tsuntsaye, yana jin maganar tururuwa, da nimar da yake ba wani dan adam da Allah ya horewa. Shi yasa in wani ya zo ya ce yana jin maganar tsuntsaye, ƙarya yake yi. Annabi Suleiman kaɗai ne aka ba shi wannan mantiƙar tayar. Wani ya zo ya ce yana jin abin da tururuwa ke, ƙarya yake yi. Wani ya ce an hore mai aljannu ma, ƙarya yake yi. Ba wanda aka hore mai aljannu sai annabi Suleiman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shi kan shi ma ya ce da Allah ya ba shi iko akan wani ifrit min aljin, sai tuna wannan addu'a ta annabi Ibrahim, rabbi ghfirli wa habli mulkan la yabghi li ahadin min ba'di, yace fa taraktahu khasi'an.
Sai na bashi yana na wulakantacce, ya sake aljanna ya ce, amma ce amkana lillahu alaihi, Allah ne ba shi iko akan shi. Yau wani yazo ya ce maka ina da wasu ruhanai, ina duk ƙarya ne, duk yaudara ce, ba wanda ya mallaki aljani. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fa
وأنه كان يعوذون برجال، وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
To kuma an kasance an samu wasu mutane suna neman tsari, fakewa da wasu na aljannu, ba abin da suke ƙara ɓatar da su. Ba inda za aljanna shirya da kai ko ya gaya maka gaskiya ko ya maka abun nan, babu shi. Kuma da ne lokacin kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin bayyana shi, aljannu sukan hau wani ya hau wani su yi bene can sama, yastariquna sam'a, suna ƙoƙarin su ji wani abu na wahayi domin su samu kalma ɗaya su ƙara 100 a kanta. Da ne. Amma yanzu da aka fitar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai Allah ya kulle sama, ba wani aljanin da ke iya hawa. Shi yasa yake wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Da sun kasance suna yi, amma yanzu ba, an kulle sama, aljani kuma bai iya samun wata magana balle ga boka. Shi yasa da aka tambaya Annabi anil kahana, yace laysa bi shay'in, ba na abu ba ne bokanci ba. Saboda ka zo sai dai mutum ya kiri faɗi. Su kuma boka yana wani wayo gare su, wayo gare su. Sun iya amfani da psychology na mutum, sai su gaya maka abu, in ya faru shi kenan sai ka ce in bai faru ba kuma, ko su kawo wani abu a ce baka yi ba. Shi yasa aka yi feluwa. Sannan kuma in ka ba su kuɗi, kai kanka ma ba za ka zo ka ce na ba wa ne boka kuɗi don ya wani abu ba. In ba haka ba, ba wanda ya san gaibu sai Allah shi kaɗan. Gobe abin da zai faru, babu wanda ya san abin da zai faru gobe, goben nan sai Allah shi kaɗai. Da mun san abin da zai faru gobe, da za mu tsaya cikin irin wannan? Inda mun san za a zuwa a janye tallafin mai da komai, a zuwa kuntata mutane, da za mu shiga wannan halin? Eh?
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
To Allah ya ce ma Annabi shi kanshi ma ya ce la amliku li nafsi naf'an wala darra walau kuntu a'lamu ghaib, da na san gaibu, lastakthartu min alkhair, da na yawaita alheri, wa ma masani su, da wani cuta bai shafe shi ba. Ashe kenan wani cuta ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan rashin sanin me? Dan rashin sanin gaibu. Ayoyi ga sunan dai wanda suke nuna Annabi mutum ne, Annabi shi ma yana shafin shi abin da ke suna, amma Allah ya ɗaukaka su, ya tsare su, dan annabawa ne, in sun kuskure Allah na gyara su ko a'a. To amma yanzu wani addini sabo ya bayyana. Addinin nan shine akan duk abin da manzon Allah ya hana game da shi, shi ake yi. La tutruni kama atratin nasara ibn Maryam. Ku bar yabo na itra, shine yabo ya wuce haddi, yabo kuma ya haɗu da ƙarya. Yabo ya haɗu da me? Da ƙarya, ka ƙara gishiri, baya so. Qulu Abdullahi, inna ma'ana Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne da manzon Allah. Amma yanzu ka gani fankama, girmama, suna tsammanin shi ne so ba nan so ba ne. Wanda ɓata risalar manzon Allah na tauhidi bai da maƙiyi kaman shi. Allah bai da maƙiyi kamar wanda ya ɓata tauhidi. Saboda haka dan ka ji wani yana waƙen manzo, yana yaba manzo, yana zuga manzo, ka duba me yake faɗa. In akwai itra'i, to wannan maƙiyin manzon Allah ne. Me itra? Ya wuce haddi. In ya wuce haddi, haddin da suke wuce na ɗaya, su cire mishi bashariya, su ce ba bashar ba ne. Inna ma'ana basharun me?
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
To ya tsaya mana. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. Bashariya, duk wanda ya cire wa Annabi cewa bashar mutum ne, Ba yanzu da muka karanta ba, wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Su suna cewa su ƴaƴan Allah ne kuma ahibba'u. Allah ya ce lima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun. Yahudawa da kuke gani suke kashe mutane a Gaza, mutane ne, kuma Allah na azabta su. Annabawa mutane ne. In wanda ya cire wa annabawa mutuntaka, wannan kafiri ne, domin ya karyata wa? Ya karanta Qur'ani. Saboda haka duk wani abu da zai ɗauki annabi daga bashariya ba musulunci ba ne, kafirci ne. Duk abin da zai ɗauke shi daga bashariya. Na biyu, sanin gaibu. Allah yakan aiko gaibu, ya aiko Jibril. Da Allah ya aima Jibril wahayi, shikenan. Ba gaibun da Allah yake cewa shi kaɗai ya sani ba, tunda Jibril ya sani, mala'iku sun sani, annabawa sun san wannan. Wannan ba shi ake gaiba. Gaibu abin da yake ma za ya haduth, me zai faru gobe, ba wanda ya san shi. Ku ga duk abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna mishi zai faru. A cikin na so yin magana da Allah ya ce waje alakum mulukan, ya ba ku mulki bani Isra'il. Ai ma mu musulmai ya ba mu mulkin da bai ba bani Isra'il ba, domin mu musulmi Annabi ce zuya lil ard mashariqiha wa magharibiha wa inna mulki sayablugu magharib al ard wa mashariqiha. Mulkin Annabi sallallahu alaihi wasallam na musulmai sai da ya kai daga Andalus, Spain, ya kai Afghanistan, har India, har India. Bani Isra'il lokacin Annabi Suleiman da abin iyakan shi Palestine, nan ne mulkin yake. Amma mu musulmi sai da muka kai Palestine mulki. Wannan ni'ima ce Allah ya ba mu muke abun nan ɗinta. Amma mulkin kuma ya zo ya gushe. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai gushe. To duk abubuwan da ya faɗa za su faru, mafi yawansu kusan kusan sun faru, banda fitowar rana daga yamma. Amma babu wani abu da ya faɗa bai da ta'awili sai fitowar rana daga yamma. Amma duk wani abu da ya faɗa yana da ta'awilin shi. To amma shin ya fito ne kamar yadda ya faɗa, ko yana buƙatar ta'awili? A yana buƙatar ta'awili. Sannan kuma in ka duba iyakanin haƙiƙanin gaskiya da abin da muka gani da abin da ya faɗa, sai ka ce to ko cikin gaibin ma Allah ya bashi wani juzu'i ne cikin shi, juzu'i kuma qalil jiddan, ba shi bai kai ma rabi ba, bai kai rabi ba. Yanzu kaga abin da mutum yake yi, mutum da shi da kayan shi da komai a ɗauke su cikin jirgin sama. Shi Suleiman iskan da yake aikawa rawahu ha shaharun wa guduwa shahar, tafiyan wata ɗaya da dawowa ɗaya ko? To kaman a ce daga Madina tafiyan wata ɗaya in ya yi tsanani ya kai Maghrib, ya kai Morocco. To yau jirgin Saudi Arabia in ya tashi ba ma Morocco ba, har New York City zai je, ko haka ba? In ya tashi nan kuma daga Jidda har a Malaysia awa 9 8 ana tafiya. Me Allah ya yi ma annaba bai yi ma Annabi Muhammad da al'ummar shi ba gaba ɗaya? Babu shi. Ka ga mutum kuma da in mutum ya karye a sa katti su riƙe shi, wannan na ja, wannan na ja, yana ihu, ko ba ka ba? Yanzu fa allura za maka, sai dai kawai ka tashi ka game an daure ka, a farka ciki a yi operation. Yanzu wannan magana da nake yanzu wani yana China, watakila yana gani China yana gani abubuwa ga sunan Allah ya fito da su ayoyi iri-iri, daki-daki, amma yanda suke in kana neman su dukansu akwai su tawilin su cikin hadisi da Qur'ani. Amma in kana neman su a ce maka Samsung, a ce maka iPhone, a ce maka wannan, akwai? A kenan ma in an ba su gaibu wani juz'i ake ba su na gaibu, In an ba su ilimin gaibu kuma juzu'i, tun duniya muka gane juzu'i aka ba su. To yau da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani ke gaya mana a lahira akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne ba su taba ji ba, kai ɗan adam ma ya zo mishi a tunane bai taba zuwa ba ma wani ɗan adam abin da ke cikin aljanna, ko tunanin ɗan adam bai zo ba. Yau kai in ka shiga aljanna da gaske, Allah ya samu shiga. Wato abin da aka gaya muna bai fi ɗaya cikin ɗari ba, bai fi ɗaya cikin ɗari ba. Shi yasa al'amarin ba wasa ba ne, kada mutum ya wasa da abin da zai hana shi aljanna. Me ke hana shi ko aljanna shine shirki da Allah. Allah ya duk ni'imar nan ta Allah ce, amma wanda ke hada Allah da wani, Allah ba zai bashi ita ba. Qad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahum an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Duk wanda ya shirki da Allah, Allah ya haramta mishi aljanna, haramun akan shi aljanna. Allah ya tsare mu. Saboda haka Bani Isra'il Allah ya ɗaukaka su don su gode ni'ima, amma sun gode? Eh? To kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi'anna sanana man kana qablakum, za ku bi tafarke wayanda suke gabaninku, hanyar da suka bi za ku bi. Allah ya ba su mulki, sun gode? Ba su gode ba. Mu ma Allah ya ba mu mulki daga Morocco har ka ɗauka daular Usman Dan Fodiyo, daga Sokoto har Adamawa har Kwara. Mun gode? Eh? A ina? Inda mun gode har cikin Sokoto, Birnin Kebbi, Kano, Kaduna, har yanzu akwai maguzawa ko babu? Sannan musulman ma da yawa wayansu ko ba san komai ba, ba san addini ba, ba san sallah ba, ba san zakka ba, ba san komai, cikin daji in ka tambaye shi mai sunanka, sunana Ibrahim, sunana Musa. Mun gode? Kamar yadda Bani Isra'il ba su gode ba, mu ma duk abin da Allah ya muna na ni'ima ba mu gode ba. Shi yasa Allah ya kawo muna wannan. Shi ma aka ce duribat alaihim ish dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin, ko? To dhilla ɗin nan kaskanci ba doka muna ba, maskana talauci ba doka muna ba. To kenan wa ba'u bi ghadabin min Allah, akwai fushin Allah kan mu. Kaman yadda Isra'ilin nan suka yi, irin shi ne mu ma muke yi. Kamar yadda Allah ya hushi da su, haka Allah ya hushi da wannan al'umma sai ta dawo. Bambancin mu da Bani Isra'il shine in mun tashi tuba ga Qur'ani nan ga sunna na Allah tsare. Su sun tashi tuba ina Taura din, sun lalata ta, ba abin da za su koma ya shirya da su. Sai wanda ya da gaske ya danna zuciyar shi zai iya musulunta daga Yahudu ko Nasara. Amma mufa ga gaskiya na, duk ran da kake son gaskiya ka shiryu ga ta nan. Duk ran da kake bid'a ka kace ka gaji da ita, domin gajiya ake da bid'a, ka san yadda kake gajiya da bid'a, za ka yi ta yin ta, za ka yi ta yin ta, amma ba za ta biya maka buƙata ba tun duniya, ba za ta biya ma buƙata ba. Duk ƙasar da ake hadde sufanci a cikin ƙasar Afirka baya da take da wace ƙasa tsammanin ku? Eh? Ina? Senegal da saura. Sudan. Sudan. Nan nasu Morocco suna da tsafta don Larabawa ne. Suna da ɗan tsafta, ka gane ba za ka samu irin abin da yaran nan suke yi a cikin TikTok na maganganun hauka. Akwai sufaye a Misra, akwai sufaye a ko'ina, amma dan Larabawa ne ba haukan da namu suke yi na magana da wanda yake in dai ba da jahilai kake magana ba, ba za ka yi ta ba. To ƙasa dai masu bidi'a sosai sai wanda ya zama Sudan zai gani. To ma ajara kama Sudan, je ka tambaya yanzu. Shin bidi'a su Ta kare su daga wani abu? A nan ƙasa mu ma, ga ƙasan Borno, ga ƙasan Sokoto, ga ƙasan Zamfara, ga da jahilci da bidi'a duk ba a yi. Bidi'ar ta kare mu daga musibar Allah? Ba ta kare mu ba. Senegal da kuke magana, da wani ba ma musulmi ba ya mallake su, an ce 99, 99 musulmai ne, amma an samu Kirista ya mulkin su lokaci mai tsawo, zaman ba ruhi. Senegal ɗin sai yanzu ne Allah ya fitar musu da bawan Allah. Allah taimake shi ya nuna mai gaskiya ba su iya rikewa. Saboda haka bambancin mu da duka Yahudu da Nasara da wannan, ran da kace yau ya Allah na tuba daga bid'a, zaka samu sunna ana nan an shirya ta, an gyara ta, kawai aiki zaka yi da ita. Ran da kace ya Allah na tuba daga maka shirki, zaka samu Qur'ani da sunna Annabi ta fayyace ga shirki nan, ga abin da ba shirki ba. Ran da dai ka tuba ga shi nan a gabanka. Amma sufa sun cuɗanya ƙarya da gaskiya, sun ɓata littafinsu, sun shirya su. Saboda haka sai wanda ya kankan da kanshi ya cire girman kai ya ce bari dai in bi wayannan musulman da muke renawa, bari in bi su. To kun ga shi yana da wani abu wanda yake hana shi girman kai. To amma kaifa musulmi shine rahmar da muke da ita, kuma ita ce rahmar da Allah ya ba Annabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Domin rahmar shi tana nan har tashin kiyama. Wanda so ya dawo ga hanya nan zai ganta. Musa ke cewa ya qaumi,
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Saboda haka Musa ce ya ku mutane na, udkhulu al-ard al-muqaddasa, ku shiga wannan ƙasa mai albarka, ƙasa mai tsarki, al-mutahhara, ƙasa mai tsarki, ita ce Baitul Maqdis, allati kataba Allahu lakum, wadda Allah ya rubuta ya wajabta ta gare ku, amarakum bi dukhuliha wa hiya Sham. Sham da Baitul Maqdis da Palestine duk Sham ne ake kira. Ku shiga ƙasan, ku je ku kama. Wala tartaddu ala adbarikum, kada kuma ku juyo akan bayan ku, wato a duga dugan ku, tan hazimu, ku yanke a khawful adu, kuna jin tsoron maƙiyi kuma ya zama ya galaba ku. Fatan qalibu khasirin, ku dawo kuma masu hasara fi sa'yikum, a sa'ayin da kuke a tafiyar da ku. Ku shiga kawai, ku shiga da yaƙi, za ku ci nasara. Saboda haka wannan ya nuna mana ardal muqaddasa da yaƙi ake cinta. Allah ya rubuta bani Yahud, bani Isra'il, ku shiga. Shi kanshi Musa za ku ga yadda Allah zai ba mu labari da aka ce su shiga da yaƙi, yadda ya fama da su. Fama ƙarshe ta dai Allah ya fitar da Annabi Yusha, ya tattara su bayan shekara 40 ya tihuna fil ard, suna ta yawo cikin ƙasa Sina. Allah ya kawo musu wani annabi, shirya su, suka shiga dai da yadda aka ce suka kama ta. Lokacin da suke su ne masu tauhidi, su ne bayan Allah. Mu ma musulmai, lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, musulunci ya yadu, su ma haka nan Allah ya rubuta mana mu je mu kama Baitul Maqdis. Kuma sahabban manzo Allah da kansu suka je har Sham, suka je har Baitul Maqdis. Shi mutumin da ke makullin Baitul Maqdis ya ce a'a, ba zan ba ku ba ku mayaƙan, sai dai ku kawo shugaban ku bashi. Shi ne aka ga Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ya bar Madina ya zo ya karɓi makullin Baitul Maqdis. Umar fa da kanshi. Wannan tarihin kowa ya san shi a duniya kakaf. Na ɗaya, masu zagin Umar bin Khattab, to makullin Baitul Maqdis na hannuwa shi aka ba, ba wani cikin sahabbai da aka ba sai shi. Shin wannan ba alaman Allah ya dada shi bane?
To in kana baƙin ciki da Umar bin Khattab, Allah ba zai tada kai cikin taron dangin Umar da Abubakar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada wani abu ya ruɗe ka bai ahli bait. Ai ahli bait suna da daraja, suna da girma, suna komai, amma cikin su wanda ya aiki alheri kuma za a musu hisabi kamar yadda ake wa kowa wa hisabi kamar kowa. Annabi ya gaya musu, kan wani ya zo muku cewa yan uwa, a ka je ka yi aiki, mutane su zo da aiki, kai ka ce dan uwa, a jini ba za amfane ka ba in aikin ka bai tsirar da kai ba. Suna da falala, suna da falala, sahabbai suna da falala, suna falala. Kai mumuni yanzu nan mutum ɗin nan da suke zuwa ɗin na gaban mu su ce ashhadu an la ilaha illallah, kun gan su ɗin nan masu wannan suna da daraja da kima wurin Allah lokacin da suka yi kalmar shahadar nan. Ka so su domin wila, ka so su kamar yadda kake son yan uwanka. Saboda kamar musulmi ba mu da caste system, wai wannan ya fi wannan. A'a, imani ne. Inna akramakum indallahi me Allah ya yanke hujja. Ya ayyuhan nas, ku ya mutane, inna akramakum, wanda fi karamci a cikin ku, wanda fi me, wanda fi tsoron Allah, ba wai wanda yake dan wani jikan wani ba. Shi yasa ka sa taqwa ta zama ita ce kayanka na cinikin aljanna. To Yahud aka ce su shiga wannan ƙasa, wala tartaddu ala adbarikum, kada ku juya bayanku, fatanqalibu, ku waye gari ku juya khasirin, kuna masu khasara. Da ƙarshe dai sun shiga, amma da suka shiga sun riƙe ta da amana, la sun yi fasadi. Sai Allah ya zo da Bukhtanasar, sarkin Farisa, ya zo ya kama su, ya mai da su bayi. Wayannan da ke muluk fa, ya mai da su bayi, kuma aka kwashe su aka yi Babylon, Baghdad da su. Baitul Maqdis kuma ya faffasa shi, domin sun ya mai da wurin tijara, al'akulu biddin da alfahari na banza. Baitul Maqdis din ma aka lalata shi. Ina kullum muku muqarana da biyu ne dan ya zama muku Qur'ani ya maka fa'ida. Amma me amfanin an baka labarin Musa da qaumu da mutanen shi da Bani Isra'il, an baka labarin su kawai ka ji daɗi ka tafi, baka san cewa shi ma ya shafi rayuwarka ba, baka samu fa'idar Qur'ani ba. Indai kana tsammani wai su kare, a'a, Allah ya amfani da su ne dan mu gani. Saboda haka da suka yi fasadi sai Allah ya kawo Bukhtanasar. Can kuma sai Allah ya fitar da wani sarki a Farisa, ya ji tausayinsu, ya dawo da su, aka sake gina Baitul Maqdis. Da suka dawo kuma suka ci gaba da barna, sai Allah ya zo da Romawa suka fatattake su, suma suka ƙwace ƙasa, har sai da musulunci suka zo suka gina masallaci Masjid al-Aqsa na yanzu, shine gini na uku. Su har yanzu suna jiran Baitul Maqdis a gina shi gini na uku. Mun riga mun yi. Yau Yahudu ba abin da suke, duk rikicin nan da ake na duka don Baitul Maqdis ne, su rusa shi su gina Haikal Suleiman duka. Sun kusan cin nasara domin me? Abin da ya shafe mu, mu da Allah da Umar ya karɓi makulli, muka yi aka yi masallaci ana riƙe da shi shekara dubbannin shekaru, sai kawai musulmi suka lalace. Musulmi suka lalace, sai Turawa suka sako cross a gaba. Hurubu salibiya shekara 200 suka kama Baitul Maqdis, suka kakkashe wanda za su kashe, suka sa cross, salibu salut. Allah ya fitar mana da Salahuddin Ayyubi ya gama da su. Duk da haka kuma fasadi ya dawo, sai Allah ya kawo turawan mallaka, mulkin mallaka, ba masu cross ba. Ko da yake cross ɗin na can baya, amma dai sun gane cross bai ci, Bature ya yi imani, imani iyakan shi da cross ya fito wa duniya, zan galaba duniya da cross, ya samu nasara, ya shiga Baitul Maqdis. Amma Allah fitar muna da Salatu Laibi ya gama da su, sai suka gane cross baya ci. Su kan suka yi wa coci tawaye, suka ce a'a, daula ce za a yi ta mallaka. Faransa suka yi revolution in dukansu. Yanzu Tura sun fito da mallaka ne, mallaka suka zo kuma su mallaki duniya. Suka zo suka kama Baitul Maqdis, musulmi mun lalace. Suka ɗauko Yahudu suka saka, amma abu ɗaya ne suka kasa yi, su ɓata Baitul Maqdis ya koma haikal Sulaiman, synagogue, daga zaman shi masallaci. Har yau ina nake magana sun kasa. Kuma Allah kaɗai san gaibu, amma duk abin da yake ba su iya ba. Za su yi ƙoƙarin rusa shi, amma shi zai kawo ƙarshen Yahudu a ƙasar nan. To me Musa gaya mutanen shi da ya ce wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu? Qalu, me suka ce mishi?
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
To Musa ya ce ku shiga kullu ardal muqaddasati allati kataba Allahu lakum, ku shiga, gashi na Allah ya rubuta muku, ku shiga kawai dai, ku shiga, ku dogara ga Allah. Suka ce qalu ya Musa, kai Musa, inna fiha qauman, akwai wasu mutane jabbari na masu ƙarfi, min baqaya Ad tiwalan zuquwa, daga cikin wanda mutanen Ad suka rage. Amma nan masu tafsiri suke ko malam Jalalain ya biyo nan, amma mutanen Ad ai ustusilu, nace la'aqtulannahum kama qutila Ad. Ad Allah ya gama da su gaba ɗaya. Me kalman jabbarin ɗin nan cewa mutane masu ƙarfi, saka suna duk cikin mutanen da Allah halitta su ne mutanen me Ad. Sai masu tafsiri sai to waye daga bakayan su ne? A ba wani bakayan su, wayansu ne mutane Allah ya sa su a Palestine, jabbarin, masu ƙarfin tsiya, zuquwa. Wa inna lan nadkhulaha, mu ba za mu taba shigan wannan ba, hatta ya khruju, sai mutanen nan sun fita, minha, daga gidan. Fa in ya khruju minha, in sun fita, fa inna dakhilun, in sun fito mu za mu shiga. Kun ga nan ne two state solution ya zo. Isra'il baya yadda ya zauna da wani sai dai shi kadai. Yanzu ana so a ce ai one state solution, Isra'il ba kuma Yahudawa, ku zo ku zauna tare da Falastinawa, ku yi daula ma irin daular Najeriya haka, demokratiyya ko masu yawa su zaɓi mai shugaba. Suka ce no, ba masu, sai mun yi daula Isra'iliya wadda yake ta yarda da cewa Allah shi ya zaɓe su, kuma shi ya rubuta musu ƙasan, kuma tasu ce. Sannan su wayancan da suke wurin a keɓe su wani wuri a basu. Kai, wani wuri ma suka ce wai ku me yasa kuka dame mu ne? Dole Arabiya, ƙasashen Larabawa suna da daula daula fiye da 22, mu kawai muna son daula ɗaya ta Ibani Isra'il, ku hana mu. Kun gane abin da suke nufi? Mutanen Gaza, mutanen West Bank su shiga Jordan, su je Lebanon, su je Egypt, ku je Tunis, su je, amma su ban muna wurin da wannan ƙasa Isra'il. Ku kuna da naku can, ku ban mu mu yi Isra'il ɗin mu mana. Shine hankalinsu. Amma su yadda a cuɗanya da su, la. Inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhil. In sun fita za mu fita. Shine suke yanzu, shi sa suke zo su kashe mutanen Gaza. Egypt ta ƙi yadda su bari su shiga Egypt, kuma su ba za su yadda su shiga Egypt ba. Kuma mutanen ne jabbarin, kun ga yadda ake kashe su ko? Wallahi ana kashe su, amma sabiruna, masu me mazansu da matansu da 'ya'yansu. Wasu irin mutane ne. Shi yasa wani irin muhallil askari, Wani Balarabe wanda suka ɗauko, ko daga ina ne yake da aslan, Jazairi ne, Aljazira, in an yi wani abu sai a ce zo ya ba da labari game, tun da shi general ne na soja, mayaƙi, ya faɗi me yake faruwa a yaƙin Gaza ɗin nan. Eh, analyzing. Shi ya ce shi tun da aka fara yaƙin nan baƙin ciki ya kama shi, ba wai don abin da ke faruwa a Gaza ba. Baƙin cikin da ya kama shi shine in mutanen Gaza, Hamas, za su yi wa'annan watannin nan suna yaƙi da sojan da aka fi ba makami na jirgin sama, na makamai da bamamai, wannan sojan ya kasa galaba Hamas. Ya aka yi wannan sojan Isra'il ɗin ya galaba ƙasashen Larabawa, Egypt, ya gama da Jordan, ya gama da Syria, ya gama da Lebanon da Saudi Arabia, duk suka taru fa cikin kwana 6 Isra'il ta galaba su. Ya ce kai, akwai bakin ciki, da sun tsaya sun yi hankuri da sun gama da Isra'il. In dai wayannan 'yan ƙananan mutane shirzimatun minan nas za su iya yin wannan, to balle sojojin abin nan. To amma kusan bambanci me? An cire ruhin addini a Egypt. Egypt da sojojinsu an cire musu ruhin me? Syria da sojojinsu an cire musu ruhin addini. Abinda kaɗai ya rage masu ruhin addini shine Saudi Arabia. Ita kuma yanzu ana gadan-gadan, ana rigangeniya, a yi sauri a cire wa Saudi Arabia ruhin addinin musulunci. Domin sai da shi ne ake iya galaba, sai da shi ne ake shiga Baitul Maqdis, sai da ruhi. To abin da ke faruwa kenan yanzu. Domin da an cire maka ruhi, ba abin da kake so sai son duniya, kuma duniyar za ta ki samuwa. Allah ya ta'azabta ku, Allah zai iya baka kuɗi ya azabta ka da shi duniyar. Yanzu ƙasashen Larabawa nan, mai amfanin kuɗinsu? Ana kashe 'yan uwanku, ana kashe yaro, yaro yana da ran shi, iyali gaba ɗaya a birne su. Barnar da ake yi a Gaza ta kai ga Turawa fa ke magana, Bature, masu ganin labarin ba sa iya hankuri. Jami'o'in Turawa yanzu sun harzuka, abin ya wuce ɗan adam, ya wuce hankali. Sun harzuka, suna tawaye a ƙasashensu. Ƙasashen musulmi fa mai kaji? To ba ruhi ne. An sance me? An sance ruhi. So wannan duk hayaniyan da malaman nan suke yi kuke gani duk shirmen banza ne, ba su da ruhi. Allah, ba su da ruhi. Yana ne zo duk ba ruhi. Domin kana da ruhi baka tsoron wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Baka tsoron wani abu sai Allah kawai. In Hamas din za su tsaya, ka ji ana jefa bom, jefa bom ne fa kai, kamar jefa shi a nan Kawo ko nan Abakwa da muke nan, sai ka wajen sati ɗaya baka iya jin magana don ƙaran shi da girgiza mutane da yake kamar girgiza, ba ɗaya ba, ba biyu ba, a ta jefawa. Amma mutanen nan samidun, suna nan da hankuri. To kai me aka maka da ma ka kasa? Wai ma magana ɗin ma ba su iya yi. Nan muka zo da ambasadan Palestine, daga zuwan shi ce shi a sa mai program bayan program, program bayan program, tun daga ƙarfe 7. Irin ba mutane ne masu kasala ba. Daga nan na ce lalle wannan kawon jabarin ne, ba gajiya, ba kuma ni girman kai, ba wani abu, amma abin nan. Tun da ya shigo ƙasar na Najeriya nan, kun ga wani na gwamnati ko federal ko state tare da shi? Eh?
Wani ban ga ya taɓa canza kaya ba.
A'a, manta da wannan maganan kaya. Tsoro suke ji ka gansu da shi.
Amma nan kwanan nan wani shaƙin mutum ya zo, duk gashi nan ko ina ko? Kun fahimta bambancin? Wanda ba turawa suke cewa kila ɗan shege ne fa. Wani suna cewa bai kama da uban ba, wai wani soja ne mai koya ma matan abin nan ya yi kama da shi, haka suka ce, turawa suke faɗa. Ba ruhi. An sance ruhi da malaman da duk an sance ruhi, shi yasa suke tsoro. Mutanen kaɗai da suka rage da ruhi amma shi ma bai cika su ne mutanen Shi'a. Ni ba ɗan Shi'a ba ne, ni ɗan sunna ne, amma su sun fi kowa ruhin. Gaskiya ne, suna da shi ne amma bai kai su iya yakan ba, da suna da ruhi cikakke to da su murƙushe Isra'il. Suna da dai ɗan ruhin, in an ɗan mare su su masu mai to su wannan marin ake yi suna mun hankuri, don Allah ku hankuri, don Allah mun tuba. Kun gane bambancin? Masu ruhi na yaƙin su ne 'yan Hamas, kuma 'yan Hamas 'yan sunna ne, ko ba suna ba? To da su nake alfahari. Afghanistan, Taliban 'yan menene? Sun tsaya sun yaƙi Amerika shekara 20, kuma sai da Amerika ta kwashi kayanta ta me? Wa in yuqatilukum yuwallukumul adbar thumma la yunsarun. Afghanistan 'yan menene? 'Yan sunna ne, da su muke alfahari. Iraq, da Amerika ta je Iraq bayan ta kashe Saddam, Saddam ɗan sunna ne. Akwai wani Fallujah, mutanen nan ana cewa Sunni Triangle, su suka wahalar da Amerika, suka ragargaza su, suka ji musu ciwo, suka kwashi karayyunsu da matattunsu suka koma. Sannan suka ce kai ba mu iya yi. Suwaye suka yi? Sunni. So don na yi wacce magana kakka fara kwan murna waɗan shi aka ce ai kuna da ruhi, ya kuna da shi, kuma kun fi wayannan sakarkarun sarakuna da mabiyansu da muyagun malamai, muyagun malamai. Kun ji sun ce ofan kai ba ma maganan Falastin ba, mu ɗinnan mutane na cikin walwala koko suna cikin wahala. Ka ji wani munafiki cikinsu ya ce uffan? Kun ji wani ya ce uffan ana wahala? Sai zaɓe kuma ya zo, su za su dawo kuma. Bidi'a ba ta maganin wahala. Bidi'a ba ta maganin wahala. Sahabbai ba irin zilzal, ba irin wahalar da ba su shiga ba, ba su irin wannan kunuti ba. Kuma an fito an gaya muku, an ce kunutun nawazil da ana yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shahar yad'u ala wansu qabila Mudar. Amma tunda laysa laka min al-amri shay'un ay yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun, shikenan aka ce laysa alayka min al-amri shay, ba ruwanka, ku bari. Kunutin ba inda kunuti ku je su dai bai dinga, ku je tarawih ba dinga kunuti ba, ko ba dinga yi ba? Kunutu ake so ko sawarikh ake so? Wa'idu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ko ba ka zai ka yi kayan bid'a ba, addu'a da yake ta yi magani la, sai kara musu wahan wala wahan. Bid'a ba ta magani. Amma ga su can Hamas me suke yi duk wannan shekaru sun yi tsit, me suke kere-kere suke yi, kowanne suke ala al-rami huwa al-quwa, da su yi wani kasam, su yi wani abu, iyakan wanda za su iya suke yi, mastata'tum Allah ya ce iyakan da za su iya sun yi. Su ne ala sunna, su ne ala din. Amma wanda kullum sai dai bid'a
Na ƙara musu agaji.
Ba ta magani. Bid'a ba ta maganin komai.
Na'am.
Allah shirya da mu. Saboda haka ku dogara ga Allah, Allah zai kare ku. Ku sa imani, ku sa ruhi, Allah zai kare ku.
Amma mutane zama sun mance da Allah, ba wanda suke tsoro sai shaidan dan uwansu. Ƙasa gaba ɗaya ta rikice, alamul islami ya rikice, ba mai kira ilallah. Da an fara sai a ce ya wannan irhabi, ai irhab. Allah shirya da mu. Qala rajulani.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب.
فإذا دخلتموه.
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
وعلى الله.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
To kun ga mutane biyu sun ba da ansa, ba a tsoro. Qala ilahum, sai mutane biyu suka ce, rajulani, mutane biyu daga cikin Bani Isra'il, min alladhina yakhafuna, daga cikin wa'annan da ke tsoro, mukhafata amrillah, masu tsoron al'amarin Allah, wa hum Yusha, daga Yusha wa Kalib, min an-nuqaba, daga cikin wa'anda Allah ya zazzaba ɗin nan, alladhina ba'athahum Musa, da Musa ya aike su fi kashfi ahwalil jababira, domin su je su duba ya jababiran nan suke. An amallahu alaihima, Allah ya musu ni'ima. Wayannan mutanen suna tsoron Allah, Allah ya musu ni'ima bil isma, Allah ya tsare su. Fakatama mattala alaihi, da suka je suka gani sai su ba su zo suka faɗa ba, ba mu je muka ga jabbarin ba, an ahwalihim, da min ahwalihim, illa an Musa bi khilaf, sai Musa kawai suka gaya wa, bi khilaf baqiyatin nuqaba, amma sauran munqaba fa afshaw fa jabanu, sauran suka ce a'a wallahi mun ga mutane manya manya kattin mutane, kai ba za ku yi musu ba. Amma biyu suka ce a Musa suka yi akwai katti, amma me ba za ba iya ba, udkhulu alaihim albab, ku yi imani da Allah, ku bi ta ƙofa ma ku shiga, babu ƙarya, ba kofan a ƙarya, wala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, fa innahum ajsadun, domin jiki ne, jukuna ne, bila qulub, ba imani, don kafire ne. To kai yau Allah ya baka imani, Allah ya baka littafin Allah, Allah ya baka sunnan manzon Allah ta gaske ba ta ƙarya ba. Wa kake tsoro? Tsoron wa zaka ji? Wannan da kake tsoro huwa ala ish, akan me yake? Huwa ala sunna, huwa ala kitab, kuma kana tsoron shi? Ba dalilin da zaka ji tsoron shi, Allah zai kare ka kai. Shine Allah ce udkhulu alaihim albab, ku shiga ko fa idza dakhaltumuhu, in kuka shiga wannan ƙofa, fa innakum ghalibun, lalle ku masu cin nasara ne. Qala zalika tayaqunan, sun faɗi haka suna masu yaƙini bi nasrillahi, suna masu yaƙini da Allah zai ba da nasara, wa injazan bi wa'dihi, kuma Allah ya wa'adi haqqan alaina nunjil mu'minin. Kai imani, Allah ya yi alkawali zai tsirar da kai. Kawai imani ake so, amma duk wannan sun zo sun tsoratar da mu, jabbarin a cikin ƙasa, fasikai, jahilai, ahlul bid'a. Kakkaga kuma yawan su fa, duk yawan su bai da wani amfani, yawan su bai da amfani. Mu tsaya da imani, mu wace wa ala Allahi falyatawakkalu fatawakkalu in kuntum, ku dogara kan Allah in kun zama mu'minai na gaskiya. Billahi wa sihhati nubuwati Musa, da kuma cewa Musa annabi ne. Ku yi imani da Allah da manzon shi da gaskiyan shi, ku riga sunna. Kuma sunnan nan fa ba abin da fi sauƙi akan sunna, domin annabi ya ce idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. In nace ku yi abu, ku yi wanda za ku iya, ba ce ka wuce abin da za ka iya ba, ka yi abin da za ka yi, shine sunna. Yana daga cikin sunna ka tsaya iyakan abin da za ka iya, bai daga cikin sunna kuma ka ƙure ka yi abin da za ka iya ba kuma ka zo ka kasa. Ka yi imani da Allah, kai tawakkal, mu haɗa kanmu, wa tasimu bi hablillah, mu haɗu. In mun haɗu mene Allah, mene zai buwayi Allah? Mulki ne Allah zai ba mu shi, arziki ne Allah zai ba mu shi, zuriya ce Allah zai ba mu fa da mun yi abin nan. Mun imani da Allah. To tsoron me muke ji? Tsoron wa muke ji in ba mu ji tsoron Allah ba? Saboda haka mu zama kamar wayannan mazajen biyu. In barna ta yawa, ka zama kamar wayannan mazajen biyu, kai ma mutane wa'azi da gaskiya, kuma ka kara musu imani da Allah, kuma ka ce musu fa innakum ghalibun, lalle za ku ci nasara, amma in kun riƙe abin nan.
To, qalu ya Musa.
قالوا يا موسى إنا
Tayyib.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
To, da suka ji maganan jababira nuqaba, sun je sun gaya musu, kai, akwai mutane manya manyan mutane, ba ku iya yi. Qalu, suka ce, ya Musa, kai Musa, inna lan nadkhulaha abadan, har abada ba za mu shige ta ba, ma damu fiha, matukan wayannan mutane na can, mu ba za mu shiga ba. In kuna so mu shiga, to su fita. Fadhhab, tunda kace mu shiga mu yaki, to kai anta ka shiga, kai anta wa rabbak, da ubangijinka, faqatila, ko biyu ku yaki, kai da Allah ku je ku yaki. Bani me Isra'il kenan, kuna wasa da su. To, bani Isra'il ma sun fi musulmin zamani imani. Ai mana, tunda dai sun yadda akwai Allah, kuma sun yadda Allah na da ƙarfi, sun yadda da Musa annabi ne, kuma Musa na da ƙarfi, kuma sun san Allah da Musa za su iya cire su, ko ta akwai imani. Yau wani wanda zai ce maka ga wani shehi can, ga wani wannan kaza, ga wani kaza zai yi mun, ai gara wancan. Ka san shehin ba zai iya ba, bai iya wa kanshi ba, balle wani. Bari mu fara da 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a da suwa suka yi imani? Ba Ahlul Bait ba? Al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu ya zo da takarda, ya ce an mai mubaya ya zama sarki. A Hussein waye na ce? Al-Hussein. Ba shine duk yan Shi'a suka dame mu ba? Hussein, Hussein, da safe da rana da yamma, kullum lailan wa nahar, ko kullum tasbihu, ya Hussein, ya Hussein. Ko akwai wani zikiri ma da shi? Ya nemi mulkin nan, ya samu? To, ya nemi abin da yake so bai samu ba, yaya zai iya baka kai abin da kake so? Domin bakin cikinka da rayuwarka, ka lalata rayuwarka da domin ku san wani fa effect of bakin ciki. Bakin ciki fa, in ka ɗauki ka auri bakin ciki fa, yana lalata ma rayuwa. Wai kai kullum da safe ka tashi haushin wane, haushin wane, ƙiyaya da wane, zagin wane, la'anan wane kullum. Ai wannan kai ka ji daɗin rayuwar duniya nan ko? Zuciyarka ta zama safiya, baka zagin kowa, baka la'ana kowa. Ma ursilta sababan wala la'anan, haka annabi ana shi la'ana da zagi. Zuciyarka ta zama mai daɗi, kaga iyalinka kai gode Allah, ya Allah na gode maka da abin da ka bani. Kaga ɗan ƴan motar ka ne ko wani ɗan abun ka, ka gode Allah, baka kiyayya da kowa, shine ka ji daɗin rayuwa. Amma kullum an koya muku kiyayya da mutane, mutanen da suka fi ku alheri, ku dinga zagin su, ku dinga la'anan su, a ɓata maka rai, a ɓata maka zuciya. To Hassan ba zai iya maka. Hassan, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, tanakkadat alaihi al'umur, kamar da Ibn Kathir, tanakkadat alaihi al'umur, al'amura suka cuɗanye mishi, ya rasa yadda zai yi da wa da sahabban nan da suka taimaka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil Badar, fil Uhud, Handaq. Wa'annan Ali bin Abi Talib ya kasa yadda zai da su. In ya kasa yadda zai da su, shine zai samu maka abin da shi kai kake so. Kun gane abin da nake nufi? To mu ajiye su a gefe, mu ɗauko yan ɗariƙu da shehunansu. Kana kiran wani, kana kiran Inyas, kana kiran wani, kana kiran wace, kana su kansu ya suka ƙare da kansu, balle su yi maka. Shi yasa bani Isra'il, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna me ai sun yi imani da Allah yana iya yi, kuma Allah bai iya yi. Sun yi imani.
To amma kai wannan da kake tsammanin zai cece ka, zai taimake ka, zai abun nan, zai maka agaji, gausu, shi ya iya igatan kanshi. Dukan wayannan kuke kira shehune sun bar alamul islam fi jahal wa fil faqr, ba abin da suka iya. Bani Umayya da kuke zagi, da suka ɗauki ragaman mulkin suka kai shi Misra, suka kai shi Tunis, suka kai shi Libya, suka kai shi Algeria, suka kai shi Morocco, suka kai shi Spain, kuma suka ɗauke suka yi gabas har sai da suka je Afghanistan. Futuhat. To ku da shehunanku ayi balad fatahtum, me kuka buɗe? Mutane da ba ku san masirin su ba, ba ku san yadda za su kare ba, kun bi kun haɗa duniya, kun raba al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka rabu da ɗan uwanka musulmi don wayannan mutanen, ka gama yawo. Domin Allah ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shay'a lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah, ko to abun ku sai zuwa Allah. Saboda haka hanya gaskiya ita ce kitab wa sunnata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama fassaraha as-salaf, ba kama fassaraha Albani ba ko bin Baz ko Ibn Taymiyyah ko bin a'a, kama fassaraha me ita ce hanya madaidaiciya. Ibn Taymiyyah yana cikin minal mahdiyyin, yana cikin kamar irin rajulanin nan ne, duniya ta lalace, faqala rajulani minal ladzina yakhafuna, ko shi ma minal ladzina yakhafuna an'ama Allahu alaihima, Allah ya mishi ni'ima. Malamai sun rikice, malamai sun yi gabas, sun rikice, sai Allah ya fito da shi da hudu'i. Shi kullum malami mai gaskiya zaka same shi da tsanaki da tsada da me da kwanci hankali, domin baka iya rubuta gaskiya kana murƙushe ƙarya sai Allah ya baka sakina. Kowace hujja ka ɗauko ta ka ja alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana me haka yayi ma duk wani shubha da suka kawo sai da me. Amma kusan makamin Ibn Taymiya ɗaya ne babba da ya galaba malamai da shi, shine abin magabata, ba shine hanyar magabata ba, da shi ya galaba su. Har yau muna so mu galaba bid'a sai da abi hanyar me magabata. In sun dame ka suna zagi musulunci, ka ce eh a'a, ya hankuri, aje shi a gefe, zan iya musulunci 100% ba shi, kakka ambato min shi, domin shi ya zo ya gyara kuma ya gyaran kuma ya kawo gyaran. Muhammad ibn Abdul Wahhab kuna zagin shi, abinda Muhammad ibn Abdul Wahhab ya tsarkake jaziratul Arab, mamlakatul arabiyyatu saudiyya, duka daga tsatson jihadin shi ne da ya tsarkake ta. Saboda haka shi ya yi intajin abin da ya tsarkake mamlaka. Yau duk da lalacewar mamlaka yau ɗin nan ta fi haske a kanmu, sun fi tsafta a kanmu, ko ba haka ba? To daga ina suka samu wannan tsafta? Daga jihadin wa? Muhammad bin Abdul. Mu ma nan kasan duk wannan magana da ake na maganar izalatul bid'a wa iqamatu sunna, asalin ta in kun bi ta tushen ta duka daga jihadin waye? Daga shi dan Fodiyo ne, inkarin bid'a daga nan ne. Saboda ka dan Fodiyo ya tashi ya yaƙi bid'a ko kuma Allah ya bashi nasara. To kun ga haka Allah ke taimakon bayan shi in sun riƙe littafin Allah, suka riƙe sunna kuma suka bi magabata, sai Allah ya ba su nasara. Allah ya ba mu ikon yi haka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Me kenan?
Ashhadu an la
أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Wannan nawaye ne ke nema?
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Ta ba Salisu wata baiwa.
حي على الفلاح.
Al-Ashmawi ta bayar ta sha ne.
Ta Ta ce
حي على الفلاح.
Sadaka ga suna.
Guda nawa ne?
الله أكبر. الله أكبر.
Amma ina ganin kamar ko da Qur'ani ne ko.
لا إله إلا الله.
Ajirul amana. Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai wata baiwa Allah ta kawo
Ɗalibai kowane aji da nashi wanda ya kamata. Za a rage kamar ɗari.
Wata baiwa Allah ta kawo Ishimawi da kuma Juzul Amma ta ba makaranta. Muna fatan a sa ta addu'a, Allah ya saka mata alkhairi. Sallu ala nabi.
Sallallahu don yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wannan bayar Allah da ta kawo taimako, muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
A duk wanda suke taimakon wannan addini da dukiyansu ko da ƙarfinsu da Allah ya ba su ko da wata dubara da Allah, duk inda suke Allah ka taimake su.
Amin.
Masu faɗa da wannan addini duk inda suke, Allah ka san su, Allah kai mana maganin su.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.